الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد زاد المكان جمالا وزاد نورا بوجودكم، ونحن نحمد الله الذي من علينا بوصولنا في هذا اليوم المبارك ومشاركتكم في هذه الليلة.
Maulana ya Sharif ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, godiya ya tabbata ga Allah, tsira da aminci ya tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ainihin hakika salatin Ubangiji ya tabbata daga azal ɗinsa har ya zuwa abad, ya zuwa ga hakika ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine dukkan tajalli na hadaran Allah wanda ya tabbata a cikin zatin sa take cikakkiya, wanda shine mai gaskiya, shine amintaccen hadaran Allah gaba ɗaya. Sannan Maulana ya karanta salatin fati, ya ce Allah ya dawwamar da wannan salati ta zama cikakkiya ya zuwa ga ainihin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba ta yankewa har abada. Ya ce ya uwa masoya Annabi Muhammadu, muna taya kanmu da ku farin ciki da hadartan wannan waje, kuma muna taya kanku da mu murna da zuwa wannan waje saboda ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأخص بالذكر خليفة الشيخ بشير والشيخ منير والشيخ منصور، الأئمة والمقدمين وجميع أحبابنا، كل واحد باسمه وعينه.
Yace yana keɓantan gaisuwa ya zuwa ga Halifa Saidi Muhammad Bashir da Sheikh Muhammad Sheikh Ibrahim Mansur da Sheikh Mai Ashafa da Sayyidi Munir Sheikh Jafar da dukkan jagorori da dukkan mukaddamai da dukkan masoya gaba ɗaya.
كما أهني الجميع وأخص بالهناء مصطفى الذي ما في شك تسابق وسبق.
Yace yana taya dukkan wanda ya zo wannan waje murna, sannan yana taya shi Alhaji Mustapha murna. Lallai Alhaji Mustapha ya an yi tsere tsere da shi kuma ya tsere a cikin manzon Allah.
مجتمعين رأيت كثير من الموالد، ولكن مثل هذا أهل الفيضة والنور الذي يصب ما رأيته من قبل.
Yace lallai ya ga maulidduka da yawa, amma tun yana zama yake magana da Sayyidi Bashir, yace irin wannan tsari da irin wannan haske da yake sauka kuma zallan an faira zur ga sunan kowa an faira ne. Ya ce kai haske ne da ainihin anwar yake sauka.
وما في شك لأن وجدنا الشيخ إبراهيم رضي الله عنه، كل من وجده وجد رسول الله، وجد الشيخ التجاني، وجد الله، وجد الدنيا والآخرة.
Yace lallai ba kokonto idan an ga wannan aikin dan mun samu Shehu Ibrahim, wanda duk ya samu Shehu Ibrahim ya dosana daga wajen shi, to ya samu Shehu Tijjani, ya samu Annabi Muhammadu, ya samu Allah ma gaba ɗaya, dan shi Shehu mai korawa ne zuwa ga wayannan hadarori.
والشيخ علمنا أن الخير كله في اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ودائما يأتي بالآية: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Yace Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa mana, ya koya mana cewa dukkan alkhairi yana cikin bin Annabi Muhammadu. Yana yawan maimaita wannan aya na in kun ce kuna son Allah to ku bi ni, idan kun bi ni kun so ni, to shine shaidan son Allah ku.
إذا نرجو منه سبحانه وتعالى بهذا الانشراح الذي نجده في قلبنا وبهذه اللذة أن ينظركم بعين اللطف وإفاضة الفضل والمعية الحقيقية.
Yace muna ƙauna daga Allah da wannan daɗin da wannan farin cikin da muke samu a cikin ƙirjinmu, Allah ya kalli kowa da kowa da ido na rubuci da kuma kwaranyowa na ainihin baiwa da kuma tarayya ma'iya na hakikan hadaran Allah tare da dukkan bayi.
هذه مثل هذه الجلسة لا تشترى بدرهم، خير كله، كل من حضره فليحمد الله وليعرف أنه من السعداء.
Yace irin wannan zaman ba a sayan ta da kuɗi.
Kuɗi ba zai sayi wannan zaman ba. Wanda duk ya gan shi a wannan zaman ya gode wa Allah, mu ce alhamdulillah.
إذن جئنا لتعظيم رسول الله وإظهار ما تكنه الصدر من المحبة الصادقة الأزلية.
Ya ce mun zo ne don girmama Annabi Muhammadu. Duk taron nan namu gaba ɗaya mun zo ne don girmamawa ga janabin manzon Allah da kuma bayyana abin da yake cikin ƙirjinmu na soyayya ga sayyidul wujudi.
الله يبارك في الجميع.
Allah ya yi wa kowa albarka, duk wanda ya halarci wannan zama, Allah ya yi mana albarka.
Amin.
ويجعلكم من المقبولين.
Allah ya sa mu a cikin karɓaɓɓu a hadaran Allah gaba ɗaya.
ويعطيكم رضا رسول الله.
Allah ya ba mu yaddan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
الشاهد ما يغيب، هل شاهد يغيب؟
Ya ce shi idan an ce shahid, mai shaida, yana kuya ne? Ma'ana idan da za a yi rigima da wane da wane, idan za a nemi shaida, wanda baya nan ne ake tambayansa ko wanda yake nan, wanda yake nan? To manzo Allah shahid ne.
واعلموا أن فيكم رسول الله. الصحابة كانوا يعرفوا ذلك أن فيهم رسول الله، لكن هذا الخطاب لنا نحن.
Yace Maulana Sharif ya ce ayat da ta ce wa alamu anna fikum rasulullah, wannan sahabbai da suka yi mu'asharar rayuwar manzo Allah sun san annabi yana tare da su, amma wannan zancen da mu Allah yake masoyansa da za mu zo daga baya mu yi yaƙini in mun taru a cikin sansa annabi yana tare da mu.
إذن الله يزيدنا محبة رسول الله.
Saboda haka Maulana Sharif ya ce Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
ولما ذهب للتجارة إلى الشام.
Ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je kasuwanci a Sham a siyar
لخديجة.
Wadda sai da Khadija ta haɗa shi da bawanta ko hadiminta mai sara su je kasuwa su yi ta kasuwanci su zo.
أتى لها بالربح تقريبا 15 مرة.
Ya dawo da riba da suka dawo kamar ninki sau 15 na abin da ya kamata a samu, an samu ninkinsa sau 15.
كل تاجر إذا قال له نشتري هات يقول له خذ.
Duk attajirin da ya ga kayansa daga ya ce kaza ne kayan, take za a siya.
فلما رجع
Da manzo Allah ya dawo,
بنو هاشم صاروا يقولون لك هي ما أعطتك شيئا.
Da ya dawo sai dawo gida, sai Banu Hashim suka ce, "Ah, bata baka kason ka na wahalar da ka je kai ka dawo ba ne?
والخير كثير الذي أتيت به.
Gashi mun ji labarin ka dawo mata da alkhairi da riba mai yawa, amma bata baka komai ba."
فلما كثروا الكلام
Da suka yawaita wa annabi magana da tambayar ba ba shi komai ba,
ذهب إلى خديجة.
Sai dawo wajen Khadija.
وهو يستحي.
Annabi mai kunya ne kamar budurwa irin ta da, in an kai ta ɗaki ta da.
فصار إذا كان يتكلم معها صد هكذا.
A ba na yanzu ba ne. Da ya zo aka yi sallama da Khadija, kamar Khadija tana gaban shi nan, sai ya juya ya kalli nan, ya juya mata fuska, mana bai son ma ya haɗa ido da ita ko ya kalli ta saboda kunya zai ta sai dojo.
وقال لها:
Sai ya ce da ita,
الناس يقولون كذا وكذا.
Mutane wai suna cewa kaza da kaza da kaza, mutane ba ni ba, mutane suna cewa kaza kaza, an je an yi kaza an yi kaza kuma ba ba da kaza da kaza ba.
قالت له:
Sai da Khadija ta ce wa manzo Allah,
كل هذه تجارة.
Yace duk ta ce masa, kaga duk wannan kasuwancin nawa,
وأنا بنفسي.
Da ni kaina Khadija dungurungun,
كلها لك يا رسول.
Na ba da kaina da abin da na mallaka gaba ɗaya gare ka. Naka ne, ba na ɗauke ka in biya ka bane, na baka kaina gaba ɗaya da abin da na mallaka.
إذا أردت الآن أو أي وقت تريده.
Idan yanzu kake so a je a yi hidin a yi hukuma a ɗaura aure, idan wani lokaci kake so, ni dai da kayana da ni na ba da kaina gare ka.
الله يزيدنا محبته.
Maulana Sharif ya ce Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu.
Amin.
Ku ce amin.
من.
مثل هذه الجلسات.
Wa'annan misalin irin wannan zama da irin wannan tarurruka da ake yi.
كما سمعنا شيخ منير كان يتكلم.
Kamar yadda muka ji Shehu Munir yana magana a tarihi na manzo Allah.
وهذا كله يزيدنا في إيماننا.
Ya ce duk abin da ake faɗa a irin wannan zaman yana ƙara wa mumini ne imani da ainihin kusanci da manzo Allah.
كانوا فيه كثير المسلمين.
Ya ce Kano akwai musulmai da yawa.
لكن نحن اليوم مع المؤمنين.
Amma Wanda duk ka gani a nan wajen maulidi, to wannan mumini ne, ba a ajin musulunci yake ba, ajin imani ne.
ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Kuma in an zo za a ƙara imani, madadin imanin zai ƙaru akan wanda ake da shi.
والقرآن يقول:
Alƙur'ani yana faɗa mana:
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Mun fitar da dukkan gidajen muminai a wannan alƙarya, amma ba mu samu gida ba sai guda ɗaya na musulmi.
الله يزيد إيماننا.
To muna fatan Allah ya ƙara mana imani.
Amin.
ويزيدكم محبة رسول الله.
Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
أخص بدعاء الشيخ مصطفى كذلك.
Sannan ina keɓantan addu'a da gashi Alhaji Mustapha.
كل تجارة
Duk kasuwanci da ɗan adam zai yi, Zai bi kasuwan ne, ya ci riba, ya yi hasara, ya samu da yawa kaɗan ne, zai bar shi a duniya, ba zai tafi da shi ba.
يبقى في الدنيا. إلا تجارة مع رسول الله.
Sai kasuwancin da aka yi a janabin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
هذه تجارة
Ita wannan kasuwanci a janabin manzo Allah,
يجدها صاحبها في الدنيا،
wanda ya yi wannan aikin zai samu sakamako a duniya, zai samu sakamakon a kabari, Ranar kiyama ma zai samu sakamako.
في القبر، ويوم القيامة. الله يبارك في الجميع.
Maulana Sharif ya ce Allah ya yi wa kowa da kowa albarka.
وكثير من الوجوه
Ya ce da yawa daga fusakun ‘yan uwa,
تآلفنا قديما.
Ya ce ba a nan ne na saba da su ba ko na san su, na san su, mun saba shekaru masu yawa.
تحاببنا.
Mun so juna.
وتقاربنا.
Mun kusanci juna.
إذا رأيناهم نفرح.
Idan muka gansu muna farin ciki.
نعرف ما في قلوبهم.
Mun san abin da yake cikin zuciyarsu.
إذا ننظر الجميع بعين السرور.
Muna kallon kowa da ido na farin ciki, yadda ake farin ciki da mu, mu ma muna farin ciki da kowa.
ونشهد لهم كذلك أنهم رأوني كلهم في هذه الليلة.
Mu ci alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Maulana Sharif ya ce ya yi mana shaida yau ɗin nan mun gan shi a wannan dare a wajen maulidin Alhaji Mustapha Khalifa. Kowa ya buɗe idon shi da kyau ya kalle shi.
إذا كل من حضر،
Duk wanda ya halarci wannan zama,
الله يغفر ذنوبه.
Allah ya gafarta ma kowa zunuban da kurakuran mu gaba ɗaya.
ويجد شفاعة رسول الله.
Allah ya sa duk wanda ya zo wannan zaman ya samu ceton Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
قال الرسول:
Annabi yana cewa,
إذا مات ابن آدم،
idan ɗan adam ya rasu,
انقطع عمله إلا ثلاث.
Ko duk ayyukansa sai su yanke sai aiki guda uku kawai.
علم نافع يتركه.
Wani ilimi da ya ilmantar wanda za a ci gaba da amfana da shi.
صدقة جارية.
Wani abu sadaka da ya wanda take gudana, gina rijiya, makaranta, masallaci, abu da ya kama da wannan.
ابن صالح يدعو له.
Da ɗa na kirki wanda yake yi wa babansa addu'a.
إذا كان هذا الميت
Idan matacce
يستنفع بدعاء ابنه،
zai amfana da addu'an ɗansa,
فنحن سيشفع لنا رسول الله.
Mu muna da yaƙini Annabi Muhammadu zai cece mu. Lallai Annabi zai cece mu, muna da yaƙini akan wannan.
ويشفع حتى لأصحاب الكبراء منا.
Kai, Annabi Muhammadu bayan ya ceci salihai bayi ma, zai je ma masu gingima gingiman laifi wanda ake gani takararru a lahira, Annabi zai ceto su muddin akwai imani a zuciyarsu da soyayya.
فيه خليفة من خلفاء الشيخ.
Maulana Sharif ya ce akwai wani khalifa daga cikin halifofin Shehu Tijjani Abul Abbas.
كتب رسالة لسكيرج.
Ya rubuta wata takarda Ya zuwa ga Shehu Sukairiju, babban halifan Shehu Tijjani da aka yi a Maroko.
وقال أنه رأى في الرؤيا.
Yake ce ma Shehu Sukairiju, jiya na yi wani mafarki, na yi ru'ya.
رأى أنه مات.
Na ganni na mutu.
غسلوه.
Sun man wanka, masu wanka na gawa.
كفنوه.
Sun yi mun likafani, masu sa likafani.
ودفنوه.
Kuma an kai ni kabari an binne.
فلما ذهبوا الناس.
Da mutane suka tafi aka bar ni kaɗai a kabari.
اثنين دخلوا في القبر.
Masu shigo wannan guda biyu wanda sai in ka je kabarin za su shigo, ta wanda za su shigo ma tare suka shigo.
فبدأ واحد يسأله.
Sai ɗaya ya tambaye ni, akwai wata marmarman da zai tambaye shi, ya tambaye shi.
فلما أراد أن يجيبه.
Da ya yi nufin ya amsa.
الثاني.
Na biyun.
قال له.
Sai ya ce da shi.
تضيع وقتك.
Kana ɓata lokacinka a wajen wannan bawan Allah.
نمشي في حالنا.
Mu tafi wani kabarin, mu bar nan.
هذا من أصحاب صلاة الفاتح.
Wannan faɗan salatul fatihi ma gulika ne. Yana salatul fatihi ma gulika har ya mutu. Shi za mu zo mu tambaye shi ina manzo Allah ko ina Allah, ina kaza, ina kaza. Shi kai mu je wani waje mu wani aikin.
الله يختمنا من أهلهم.
Allah ya kashe mu muna salatul fati.
Amin.
Allah ya kashe mu a cikin ‘yan salatul fati.
Amin.
نحن وأولادنا وكل من
Da mu da ‘ya'yanmu da duk wanda ya dangance mu da duk masoyanmu gaba ɗaya.
Amin.
ونحشر مع أهل صلاة الفاتح.
Allah ya tashe mu tare da ma'abota salatul fati.
أهل التفسير.
Malaman tafsiri.
يقولون.
Suna cewa.
أن أرجى آية عندهم.
Mafi raja'in aya a cikin Alƙur'ani a wajen malaman tafsiri.
لا تسرفوا على أنفسكم، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Ayar da Ubangiji yake cewa bayi kar ku yanke ƙauna a tsakanina da ku, lallai ni ne Ubangijin da nake gafarta dukkan zunubai komin yawansu, kuma Ubangiji ne yawan gafara ne.
نحن أهل البيت نقول لا.
Sai Maulana Sharif ya ce to mu kuma ahlul baiti sai muka ce a'a, mu akwai wata aya da muke ga tafi wannan raja'i a cikin Alƙur'ani, ba wannan ba.
عندنا آية فيه رجاء أكثر.
Akwai wata aya da muke ganin a tafi raja'i akan wannan.
ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Wannan aya da Ubangiji yake cewa Ubangiji bai rabu da kai ba kuma bai yi nisa da kai ba, sannan da sannu Ubangiji zai baka, yayi ta baka, yayi ta baka, yayi ta baka ya Rasulullah, har sai ka ce ya isa da kanka, ka ce na yadda yanzu kan ya isa ya Rabu.
إذا نحن مطمئنين وعلى بصيرة من أمرنا.
Mu muna natse akan wannan aya, muna da natsuwa, mun san annabi ba zai natsu ba ya ga ɗayan mu a wani waje in ba inda yake ba.
لأننا نعتمد على من يعتمد عليه في سيرنا.
Sannan muna da idon basira akan abin da muke yi, mun san abin da muke yi, kuma mun riƙe wani gwarzo, wani jagora, wani gundume mai wanda ya ishi duniya, in an riƙe za a tsira, muna da wannan.
يقول.
Yana cewa.
إن دهش الأقطاب يوما بمشهد عين الذات حزت المراكز.
Yace idan wannan gwarzon namu wanda muka riƙa yake cewa idan aqtabul ummati suka rude, suka jazbe, suna neman ina ne hadaran zati ta haƙiƙa bayan an yi fana'i din na haƙiƙan, an mutu an koma lahira, kowa yana neman ina ne hadaran zati take. Wannan gwarzon namu ya ce duk markazin da aka zo to sai a samu ni ne a wancan markazin santan, ni za a fara gani. To shi ne abin da muka yi.
وأطوي لمن قد حبني كل مهمه إلى حضرة العليا ولو كنت رامزا.
Shi wannan gwarzon namu ya ce ina naɗe ma duk wanda ya so ni, duk masoyina zan naɗe mishi dajin da yake tsakanin shi da hadaran Allah. Kai da nuni idan na yi ishara mutum sai isa zuwa ga hadaran Allah. In na nuna wani waje kawai ba sai da zikiri ko da wani abu ba, muridi in dai yana so na to zan naɗe masa wannan sairin da nisan, in na yi nuni kawai sai ya isa zuwa ga hadara, ya isa zuwa ga la ilaha illallah.
Alhamdulillah.
إذن
Saboda haka
لا يعلمنا أحد، لا شريعتنا ولا شيء.
Ya ce ba wani wanda zai sai da ya koya mana wani abu. Wannan gwarzon namu ya ishe mu, ya koya mana komai, shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa duka ya koyar da mu. Mun san inda muka fito, mun san inda muke, mun san inda za mu je.
ويتكلمون كثيرا عن التوحيد ما التوحيد.
Da yawa malamai zahiri ko malamai suna magana akan tauhidi, tauhidi, a riƙa yin tauhidi, tauhidi, tauhidi.
وما شموا رائحته.
Ya ce wallahi wa'annan mutanen ba su shashshaƙi ƙanshin tauhidi ba ma, ba su shashshaƙi ƙanshin tauhidi ba.
قال الشيخ التجاني:
Shehu Tijjani mai ɗariƙa yana cewa
ما دمت موحدا
muddin kana ganin kai mai tsarkake Allah ne, ga Allah ta yi shi kaɗai a inda ka ajiye shi, ɗan ga idan kai kana nan kana ta tsarkake shi.
والله واحدا، فثم اثنان.
Shehu Tijjani ya ce har yanzu kun zama ku biyu, kana ganin kai ne ma babban gunki, ashe kai ne kishiyar Allah, ga Allah ga ka.
إذن لا توحيد
Maulana Sharif ya ce Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce babu haƙiƙanin tauhidi
إلا عن طريق الفناء.
Dole sai a hanya na narkewa, komai ya narke, kai ma ka narke, ka narkar da kowa.
أو اقتداء بالشيخ يأخذ بيدك.
Ko kuma ka riƙe wani shehi da zai riƙe hannunka har ya fisge ka da jazbar anwarinsa ya isar da kai zuwa ga fata.
وإلا ما شميت رائحة التوحيد.
Amma in ba haka ba, bawa bai shashshaki ƙanshin ma tauhidi ba, yana dai yin abin da dai kawai aka ce ya yi ko yake ganin ya yi.
الله يبارك في الجميع.
Allah ya yi wa kowa albarka.
كل من له حاجة
Duk wanda yake da wata buƙata
حاضر معنا،
yana nan tare da mu a wajen wannan maulidi,
رجل أو امرأة،
mace ne ko namiji,
الله يقضي حاجته
Allah ya biya wa kowa bukatarsa
في يسر وعافية.
A cikin sauƙi da kuma lafiya.
كل مرض
Duk cuta, cututtuka da suka yi yawa a cikin jama'a da kuncin rayuwa da tsada da duk abin da ake tsoro na kunci
وضيق وقلة نيرة،
da ƙarancin malama naira,
الله يعطيهم فوق المنية.
Allah ya ba wa kowa sama da abin da ba zai iya kashewa ba.
Amin.
Ba ce abin da ƙarfi ba.
باب الله مفتوح.
Maulana Sharif ya ce ya uwa, ƙofar Allah fa ba yi da kyaure, a buɗe take, wangare tana neman waye zai ci a bani kawai a bani.
وهذا الباب رسول الله.
Wanda yake ƙofan kuma shine Annabi Muhammadu, shine haƙiƙanin ƙofan, shine a tsaye a bakin ƙofar.
لأجله جالسين نحن تاركين كل شيء وهو ينظر.
Ya ce mu duba fa wannan zaman da wannan aikin dan Annabi Muhammadu muka yi shi. Kowa ya bar bukatunsa, wasu daga wasu ƙasashe da wasu garuruwa, kowa ya bar komai, mun zo mun zauna a nan dan manzon Allah. Wannan ya ce to Annabi yana kallon mu, yana kallon kowa wanda ya zo da wanda bai zo ba duka.
إذا نشكر مصطفى الذي بسببه شاركنا بهذه الليلة.
Ya ce kai muna yi wa shi Mustapha wannan ɗan uwa namu godiya, wanda da sababinsa ne ya tara dukkan wannan ‘yan uwa aka haɗu a wannan waje don girmama Annabi Muhammad.
وكانوا فيها خاصية بيني وبينك.
Ya ce, Maulana Sharif ya ce, Kano kai akwai wani abu keɓantacce tsakanina da Kano. Ni Sharif Umar Fasilan akwai wani abu keɓantacce tsakanina da Kano.
وهذه اللذة لا أجدها إلا هنا.
Maulana Sharif ya ce, jin daɗin da nake ji a zuciyata ba na samun irin wannan jin daɗin sai a Kano. Akwai wani abu keɓantacce tare da Kano da kuma mutanen Kano da kuma ita Kano ɗin. Dukkan mu Kanawa ne a nan. Ba Bazazzagi ko ɗaya.
كان السلف الصالح.
Ya ce bayan Allah na gari.
اللهم اغفر لهم وارحمهم.
Bayan Allah jagorori da aka yi a Kano manya-manyan nan gunduma-gunduman nan. Maulana Sharif ce kai Allah ya saka musu da alkhairi.
والباقي الله يزيد في عمرهم ويمدهم بصحة.
Wanda suka rage jagorori da suke raye, Allah ya yi musu albarka, Allah ya yi musu tsawon kwana, Allah ya riko da hannuwansu gaba ɗaya.
ويبارك في الجميع.
Allah ya yi wa kowa albarka.
Amin.
أيوة، الليلة هذه
Maulana Sharif ya ce wannan dare
أتيت لهم بشيء.
Ya ce to na zo muku da wani abu, na zo ma mutanen Kano da wata tsaraba.
وهذا wani abu.
Maulana Sharif ya ce wannan shai ɗin, tun da ya faɗa da Hausa, bari su ce da Larabci. Eh, wannan wani abun
اسمه البركة.
Sunan abun albarka.
وهي لا تورث.
Ita albarka ba a gadon ta ba, wai ya zama kawai ka ga da babanka yana da albarka kwanta kai ta bacci baka nemi albarkar baka samu, a'a, sai ka tashi ka nema.
إنما ينال بالعرق.
Dole sai an yi aiki da zufa da ƙoƙari da jajircewa, ko babanka ne da ita, sai ka yi aiki ka samu.
كل إنسان يحتاجها.
Kuma duk ɗan adam yana buƙatar wannan albarka.
حتى الأنبياء.
Har annabawa da girman darajarsu da martabarsu a wajen Allah suna buƙatar albarka.
نبي الله يعقوب.
Ya ce mu duba annabin Allah Yaƙub.
لما أراد الله أن يرجع بصره.
Lokacin da Ubangiji yake son ya dawo masa da idonsa.
أخذ قميص ابنه يوسف.
Ya ɗauki rigar ɗansa Annabi Yusuf ne shi annabi Yaƙub, ya ɗauki rigar ɗansa Annabi Yusuf ne shi annabi Yaƙub. Annabi Yaƙub akhadha qamis
ابنه ومسح به عرقه.
Ya ɗauki wannan rigan Annabi Yusuf ɗin ɗansa da ya shafa a idonsa, sai ido ya buɗe.
فلما فعله رجع بصره.
Da ya shafa rigar a idonsa, sai Ubangiji ya buɗe idon kawai ya dawo da shi kuma normal.
وأنا اليوم
Maulana Sharif ya ce to ni yau
أتيت لكم ببركة رسول الله.
Na zo muku Kano da albarkar Annabi Muhammadu, ba albarkar Annabi Yusuf ba, albarkar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
بركة الشيخ تجاني.
Na zo muku da albarkar Shehu Ahmad Tijani.
Alhamdulillah.
وبركة الشيخ إبراهيم.
Na zo muku da albarkar Shehu Ibrahim.
هذه البركات باقية ما دام الدنيا ولا ينقص منهم شيء.
Wannan albarkatai da na faɗa guda uku nan suna dawwame a duniya, muddin duniya tana nan wannan albarkar ba za ta rabu da ban ƙasa ba. In an cire albarkar wannan haɗarori, to Ubangiji zai delete ɗin duniya kenan, za a tashi.
الله يوصلها لدياركم.
Maulana Sharif ya ce ina ƙaunar wannan albarkan, kowa da ya zo nan Allah ya kai masa albarkan, ba wai a cikinsa ba, har gidan kowa ma Allah ya kai albarkan ya zuba a ciki.
Amin.
ويظهر في عيشهم.
Allah ya bayyana albarkan a cikin rayuwar dukkan mu gaba ɗaya.
Amin.
أولادهم.
Allah ya bayyana albarkan a cikin ‘ya'ya.
في أسفارهم.
Allah ya bayyana albarkan a cikin tafiye-tafiye.
وفي جميع حركاتهم.
Dukkan wani harkoki da ake yi na rayuwa, Allah ya bayyana albarka a ciki.
بجاه رسول الله.
Alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
في يوم تبوك.
Ranar Tabuka.
وكان أيام حارة.
Ranar akwai zafi.
والريح.
Ga iska mai zafi irin na Sahara.
والرسول معه 30,000 من صحابة.
Manzo Allah yana tafe da akalla mutum kamar 30,000.
فبدأوا يعطش.
Kishi ya fara damun jama'a saboda ruwan da aka tanada ya ƙare.
ما بقي شيء.
Ba abin da ya rage daga ruwa saboda kishi kuma ya fara damun mutane.
فقالوا يا رسول الله سنهلك.
Wasu suka zo suka ce ya Rasulullah, za a halaka fa, kai wani abu.
قالوا ننحر الجمال.
Sai wasu suka zo suka ba wa manzo Allah shawara. Ya Rasulullah, kai mana izini mu riƙa yanka raƙumi cikin raƙumin.
فيه الماء مخزون في داخله.
Akwai wani zabuwa da take cikin raƙumi bayan ainihin ruwan da yake sha, yana da tanki wanda yake ajiye ruwa.
فقال لهم رسول افعلوا.
Za mu riƙa yanka raƙuman muna shan wannan ruwan don kar a halaka. Manzo Allah ya ce ba laifi, ku je ku yi, ni ma ba na son halaka yau.
فقال سيدنا عمر لا يا رسول الله.
Sai na Umar ya zo da jesban nan tashi ya ce a'a wala Rasulullahi, raƙumi kuma ba za mu yanka raƙumi ko ɗaya ba.
وكيف نرجع المدينة؟
Idan muka yanka raƙuman muka cinye nama muka shanye ruwan, ga wannan tsananin zafi ga iska, Ya za a koma Madina?
فقال له: ماذا نفعل يا عمر؟
Sai manzo Allah ya kallo wani ce, to kai me shawaranka? Ka ji saukin hali irin na manzo Allah. Kai me ne kaga za a yi?
قال له: ما ضاق لنا أمر ودعيت إلا وفرج الله.
Sai da Umar ya ce, ya Rasulullahi, ba ruwanmu da raƙumi, mun zo gaban ka kawai. E, ga mu a gaban ka gaba ɗaya mun zube, ba mu taɓa wata damuwa ta same mu, muka zo gaban ka, muka koka, ka dubi Ubangijinka, ka koka, sai ya yaye mana. Ya za mu taɓa raƙumi? Ga mu Muhammadu Rasulullah a gaban ka, ya ka sanya za ka yi da mu?
فقال: بقي قليل من الماء.
Sai manzo Allah ya ce, to Umar, ka zo da magana, akwai ruwa kaɗan, koyaya duk yadda ruwa yake, koyaya akwai.
فأتوا له قليل الذي بقى.
Sai aka zo da wani ɗan ruwa ɗan ƙanƙani haka a ya salka.
دخل فيه أيديه الشريفة.
Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu sai ya sa yatsun sannan mai albarka a cikin ruwan.
وأصابعه المباركة.
Da waɗannan yatsun sayyidul wujudi masu albarka.
صار يدعو.
Manzo Allah yana addu'a.
يدعو.
Yana addu'a.
حتى بدأ الماء يتدفق بين أصابعه.
Har sai da tsakanin yatsun sannan guda 10 na hannu ruwa ya fashe daga jikin yatsun, kawai kamar sai an buɗe fayaf ɗin ruwa.
30,000 شرب.
Dukkan sahabban nan duk yawan su suka sha wannan ruwan.
والجمال حتى استحموا.
Yace a manzo Allah ya ce a sha ruwa, raƙuman da aka ce za a yanka ma a kawo su, kowane raƙumi ya sha har tankinsa ta cika da rizabuwan ma ya cika, a yi musu wanka ma don kowa ya ji sanyi.
رأينا عصا تضرب بها الحجر يخرج الماء، هذا العقل يأخذ.
Yace abun da ya faru fa mu lura da kyau. Annabi Musa ya daki dutse, ruwa ya fito. Yace wannan hankali zai iya yarda, dan an san duk inda dutse yake idan aka matsa za a samu ruwa, hankali zai yarda da wannan.
لكن دم وعروق ولحم يشرب هكذا، يشرب منه 30، هذا لرسول الله.
Yace amma jini da tsoka da jijiya da kashi wai na mutum, amma jikin na Annabi Muhammadu, ruwa ya fita a jikin mutum, tubabe su sha su ƙoshi su yi wanka, ce kai, wannan hankali ba zai ɗauka ba sai imani da Annabi Muhammadu, wannan sai manzon Allah.
إذن الأمس هو اليوم.
Maulana Sharif ya ce to jiya fa ita ce yau.
واليوم هو الأمس.
Kuma yau ita ce jiya.
إذا نتوسل برسول الله.
To mu ma ga mu mun zo ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Muna tawassuli da kai, mun zube a gabanka.
كما فعل في يوم تبوك نحن نفعلها معكم الليلة.
Yace kamar yadda Annabi Muhammadu yayi da waɗannan sahabbai, mu ma muna tawassuli da shi mu yi haka da ku a wannan zama na maulidin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
كما أرحب بجميع ضيوف رسول الله.
Kamar yadda a ƙarshe ina yi ma kowa maraba, duk wanda ya zo nan baƙon Annabi Muhammadu ne. To ni ina na da manzon Allah, ina yi muku maraba da zuwa.
Hausawa, Fulata, كل من أتى.
Yace Hausawa da Fulani har da ma ƴan bare bari kaɗan.
قل لهم.
Na, Maulana Sharif ya ce wata rana
في يوم كنت في الجولة.
Yana tafiya a hanya, ma'ana yana tafiye-tafiye.
فدخلنا الغابة.
Sai suka shiga wani daji haka, kamar inda babu titi kuma hanya ta lalace da yawa.
وضلينا في الغابة.
Sai suka bata, ma'ana suka kasa gane hanya, kuma hanyoyin sahara ne.
ما عرفنا الطريق.
Suka yi ta yawo suna neman hanya inda za su yi su dawo titi, yadda za su kama hanya su ci gaba da tafiya.
في 8:30 في الليل.
Wajen ƙarfe 8:30 dare ya fara yi duhu.
رأينا ولد صغير عنده 8 سنوات.
Sai muka ga wani yaro ƙarami haka, bai fi shekara 8 ba.
فجابوه عندي.
Sai aka kira shi, kai zo zo zo, sai ya zo gaban Sharif.
سألته.
Sai Sharif ya ce masa,
هل هو إنس ولا جن؟
Ya ce kai yanzu a dajin nan mu mun bata muna neman ina ne hanya, kai ga ka nan kai kaɗai da 'yan sandarka a rataye, kai mutum ne ko aljani?
قال لي: أنا لست جن ولا إنس.
Sai ya ce wa Sharif, ni ba mutum ba ne kuma ba aljani ba ne.
Min ko pullo.
Amma ni dai Bafulatani ne, ka san mu Fulani mun san hanya, shi yasa aka kira shi dan ya nuna hanya.
ثم في 5 دقائق
A cikin minti 5 Sai ya suka ce masa hanya muke nema, mun ɓata ne.
دلنا على الطريق.
Sai ce ku biyo ni. A cikin minti 5 ce a yi nan, a yi nan, a yi nan, sai dawo da su kan hanya, shiga hanyar ku nan.
ونحن 3 ساعات نجول.
Mu su kuma wajen kusan awa 3 suna ta neman ya za su yi su dawo yadda hanya take.
أسلم على جميع الفلاتة، كل من أتى من بعيد.
Ya ce to duk wanda ya zo ma daga nesa ana masa maraba, duk Fulani ana musu maraba, su ma Bare-bari an ce sannun su da zuwa.
الله يبارك في الجميع.
Allah ya yi wa kowa albarka, ma'ana Sharif yana cikin farin ciki da raha.
ويبارك في مصطفى.
Allah ya yi albarka a Mustafa.
في عمله وفي حركاته.
Allah ya yi albarka a cikinsa, a cikin aikinsa, a cikin harkokinsa.
ويبارك في كانو.
Allah ya yi albarka a cikin garin Kano gaba ɗayanta da Najeriya ma gaba ɗaya.
ويجعلها آمنة مطمئنة.
Allah ya sanya Kano ta zama gari mai lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da Najeriya ma gaba ɗayanta.
مبارك عيشها وأولادها.
Allah ya ƙara albarka a Kano da Najeriya gaba ɗaya da 'ya'yanta da 'ya'yan Najeriya gaba ɗaya.
أيوة، والدعاء الشيخ سبق دعاء الشيخ إبراهيم.
Ya ce amma fa addu'an Shehu Ibrahim, addu'an Shehu Ibrahim ta riga a Kano. Shehu ya riga ya yi wa Kano addu'a, ya yi wa Kano addu'a, har yanzu addu'an ba ta huce ba.
وباقي إلى الأبد إن شاء الله.
Kuma tana nan ba za ta huce ba addu'an har abada.
أيوة.
Har abada. Mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
إذن إلا الفرح.
Maulana Sharif ya ce ba komai sai farin ciki da annashuwa a cikin zuciyarmu.
الرسول لما وجد رضا الأكبر.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Da ya samu yadda mafi girma a hadaran Allah.
أكبر إجازته.
Mafi girman ijazar da Ubangiji ya bashi.
فاتحة الكتاب.
Ita ce Fatihatul Kitab.
والشيخ التجاني.
Shi kuma Shehu Tijjani Abul Abbas.
لما وجد رضا.
Da ya samu yadda mafi girma a hadaran Allah da hadaran manzon Allah.
أكبر إجازته صلاة الفاتحة.
Mafi girman ijazar da hadaran ta bashi ita ce Salatul Fati.
فاتحة صلاة.
Kowa ya karanta Fatiha da Salatul Fati, kuma kowa ya yi niyyar tajdidi a cikin wannan Fatiha da Salatul Fati.
اللهم
Salli ala Muhammad ya Rabbal.
مرحبا.
Maulana Sharif, assalamu alaikum wa rahmatullah.
يكلم.
Na'am. Qala tarji'u tastarih.
نعم، أحسن، شكرا.
Yace ya haka ya fi. Na'am.
ها.
Fihi al-mawaqif. Ga su.
A ba mu nan, ba mu nan. Ungo, ungo. Ga su nan.
Allah yadda yake haka Allah da mutane ba sa adalci. Wanda abu ko shi haka zai taka masa.
Wannan mazauni tun ɗazu
Tare da manya-manyan malamai, musamman shugaban majalisar malamai na jihar Kano yana wannan waje, mun gabatar da shi, kuma ce mu gabatar da gwani Dakta Sheikh Muhammad Munir. Da haka idan an gama gaisuwa za mu miƙa abin magana wajen Sharif, kamar yadda Saidi Bashir ya yi bayani cewa a ci gaba da gabatar da malamai. Akwai gaggan malamai a wannan waje, akwai Sheikh Ibrahim Mai Ashafa, akwai Sheikh Ibrahim Mansur da sauran malamai duk da suke wannan waje. Akwai Malam Sheikh Malam Arif daga Yola da Shehu Abdul Fatih, akwai manya-manyan malamai. Don haka da Sharif ya gama fita za mu gabatar da Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. غوث البرايا أبو إسحاق شيخ إبراهيم فيضة الكتم الأولياء أبيا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ذاك الذي تم معناه وسورة ثم اصطفاه أمينا wanda ya yi duniya.
La ilaha illa Allah.
Wake da cuta ga maganin waraka, kowa ya sha shi mata iyana sha shi ku samu albarka. To mai biɗar faɗaka ko mai nufin waraka, mai sarrafin baraka ya nufe shi kar ya tsaya. Almajiransa na Hausa kamar Kano, Katsina, Zazzau da Borno, fa shaida ne ga masu iriya. Kuma su ci an kara har da in kotuna, balle Ilori da Bidda oke na karsuciya.
Muhammadu Rasulullah. Alhamdulillah. Masu goron faiza, mun gode. Kowa ya zauna ya natsu a inda yake a bisa umarnin Maulana Sharif. Ya ce kowa ya zauna a ci gaba da gudanar da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu insha Allah za mu gabatar da shugaba mai albarka
Nan wajen da ke zauna.
Shi ma ya shayar da mu a cikin hadarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malamin da yake bayani a nan yake zama. Sai dai malam ya koma.
A tanan kaga Ibrahim.
A miƙa mishi.
Ɗayan ma tana nan. Kuma ɗayan nan a haɗa naɗe ta aka yi. Naɗe ta aka yi da sana.
Ina lasifika take?
Gashi wanda za a yi. A wannan
Can za ka miƙa wannan kanan ce.
Aje. Zai
Kaga, malamin fa yake bayani, wannan ce kujerarsa, ina zai zauna?
Akar makalla, a bashi wai abin ɗaukar yana ta can ne.
Kaga, sai kun tashi da Kaga.
Sai kun tashi.
Ya zauna a can saboda
Sai fa ka tashi girman Allah ku.
‘Yan uwa, kowa ya zauna.
Shi ma ya tashi.
Maulana Sharif ya ce kowa ya zauna a ci gaba da gabatar da abin da ake gabatarwa a cikin soyayyar manzon Allah. Allah ya ƙara mana san annabi.
Malam zama, malam zama zai.
A, eh, yadda yake so, yadda yake so.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abu na farko dai da nake son faɗa shine wannan tsari na shi Alhaji Mustapha na cewar a bari lokacin maulidi ya yi nisa na wata, to shi ke ba wa mutane dama na su zo, saboda in aka ce an yi shi lokacin da ake zirga-zirgar nan, to waɗannan jama'a wasu ba su samu damar zuwa ba.
Haka wannan hikima ce babba na kuma cewa a tura ya zama da cewa mutane su dinga yin abu cikin nishaɗi, kuma suna zuwa suna samun nishaɗi, ba za su ƙosa ba saboda daman sun yi kuma suna begensa. Kuma abu na biyu na ban sha'awa shine cewa Shehu Imam Tijjani Usman radiyallahu anhu shi ne wanda ya fara yin maulidi irin wannan tsari bisa umarnin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To girmama ɗansa a zuwa ce Sayyidi Bashir ya zama shugaba a wuri, to wannan alama ce na girmamawa ga mahaifinsa wanda shi ne ya jagoranci yin irin waɗannan mawalid da aka saba yi, wanda yake abu ne muhimmi ya zama da cewa wanda ya assasa wani abu na alheri a girmama shi a kuma girmama zuriyarsa. Amma ni ina ganin yana da kyau mu raya wani abu ɗaya wanda shi Ibrahim ya dawwama a kansa a Najeriya, Katsina, Kano, duk shine magana kan 'yan uwantaka. Koyaushe shi Ibrahim yana magana ne kan 'yan uwantaka. Hatta Sheikh Hassan din in ya zo yana jaddada wannan magana a game da 'yan uwantaka. Haka muhimmin abu ne malamai su ba wa magana kan 'yan uwantaka muhimmanci, ya zamana cewa ana zance kan 'yan uwantaka. Domin wannan 'yan uwantaka muhimmiya ce, jigo ce cikin al'amura na al'ummar musulmi. Kuma yana da kyau ya zamana cewa wasu littattafai waɗanda da a ce ana raya bayaninsu, kamar misali ka ɗauki Alburda, ka ɗauki Ashafa, ka ɗauki Diwani, kamar yadda alhamdulillahi a Sheikh Sunusi Arzai yana ƙoƙari, kuma kamar shi a Sheikh Ibrahim na gidan Malam Aliyu Harazimi radiyallahu anhu wajen fassara Ashafa. To a wayi gari a ce waɗannan littattafai guda uku a ce ana raya karanta su da fassara su da zalaƙa irin ta shi Malam Ibrahim da zalaƙa irin ta shi Malam Sunusi, na tabbatar za a samu wani irin canji da shauƙi da jazba wanda zai zama da mutane su fahimci inda aka sa gaba wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma mutane su samu infiali na wato zauƙi wanda zai fizge su zuwa ga bege na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka tabbatar mutane suka zage dantse kan wannan zai taimaka gaya a wajen wannan. Sannan kuma kamar yadda Sheikh Sharif ya faɗa, wannan addu'a da Sheikh Ibrahim ya yi akwai buƙatar mutane su riƙe ta, su dinga ƙasar su addu'a, su yi koyi da shi, domin lokacin da aka yi yaƙi na Biafra ya taimaka Najeriya da abubuwa da yawa. Ya zama da cewa mutane su ba wa ƙasar su muhimmanci wajen yi mata addu'a da santa da ƙaunarta da kishinta da santa. Wannan shine abin da shi Ibrahim ke so ya nuna mana: mu so ƙasarmu, mu yi kishi ƙasarmu, mu yi wa ƙasarmu addu'a, mu kuma yi duk wani abu na alheri ga ƙasarmu. Sannan kuma abu ne muhimmi ya zama da cewa mutane su gane cewa babban makasudi na raya mawalid da ake yi shine dan a ga akhlaq na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan mu sufatu da waɗannan akhlaq, mu tasirantu da su, kuma su zama sun zame mana jini da tsoka a cikin rayuwarmu, ya zama da koyaushe muna ninkaya cikin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka samu hasken Allah ne da gwargwadon koyinka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da gwargwadon kusancinka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka abu ne muhimmi ya zama da cewa mu tasirantu da wannan. Kuma na gode da irin wannan gayyata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.